Har ya zuwa yanzu da nake gaya ma, an zo an yi kamfen na Abba, an yi kamfen na Kwankwaso a matakin shugaban ƙasa. Duk abin da na yi, na yi sun jingle ya fi 25. In na tura Abba, zan tura Kwankwaso. Wallahi maganan nan da muke, babu mutumin da ya taɓa cewa, "Ofisa, mun gode," I appreciating ma tun da muka to da kamfen. To ina ganin yaranmu abubuwan da suke kulawa kenan, suke gani, suke yunƙurin barin canja sheƙa. Wannan kawai shine ya kamata gwamnatin baya, abubuwan da ake ta zarginta a kansu, wannan gwamnatin ta Abba a yi ƙoƙari kar a taka ire-iren waɗannan abubuwan da ake zargin wata gwamnati da ta shuɗe ta yi, kada mu ma a zo a dinga taka sawun ɓarawo.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, sunana Salisu Muhammad Ofisa, kuma ni ina cikin masana'antar Kannywood, kuma yanzu ina riƙe da kambun National President na Arewa Filmmakers Association of Nigeria. Sannan ni producer ne, ina da kuma studio. Sannan wannan a taƙaice dai kenan.
A matsayinka na jigo kuma wanda ya ga jiya da yau a masana'antar Kannywood, aka ce kai mana fashin baƙi tahowar masana'antar a baya da kuma halin da ake ciki a yanzu, wane bayani za ka mana?
To gaskiya yanda aka taho da masana'antar shirya fina-finai ta Hausa ta Najeriya wani abu ne abin sha'awa a wancan lokacin. An taho an rungumi juna, an kafa masana'anta wadda ake da burin da kuma yaƙinin cewa za ta riƙe matasa da dama a cikin sana'ar, kuma za a koyi sana'ar a girbi riba har ya zuwa wannan lokacin. Kuma a tafiyar da ake ciki sai aka samu ɗan tuntuɓe. Tuntuɓe a wancan lokacin da aka gina sana'ar, wato an mata kallon nishaɗi, ba a kalle ta a matsayin wato business ba, wato kasuwanci ba. To wannan abin shi ya dinga bin mu har ya zuwa yanzu. Ba a yi mata doka ba, ba a yi mata ƙofa ba, ba a tsara ta a yanda duk wanda ya shigo zai tarar da wani tartibin a matsayi wanda zai ɗoru a kai. Wannan shine abin da ya sa ake ta cikin wahala har ya zuwa yanzu.
Ba ka ganin wani zai ce wataƙila laifin ku ne tunda ku ne tun a farkon kuka taho da ita?
Eh, shine na faɗa ma, ba wai laifin wani muka gani ba, a'a. Wato a lokacin an yi irin inna rududu, an shigo ne bisa nishaɗi, samartaka da wasanni, sai aka ɗauka ba za ta ginu ta zama sana'a ba, ta zama business ba. Amma yau ta ginu duk ta duniya yanda ake yin ta, wato sana'a ce wadda ma ta kusan fin yawancin sana'o'in da ake gani a ƙasa. To amma da yake ba a shirya ta a haka ba, sai aka samu tuntuɓe akan hanya.
Yanzu waɗanne manyan ƙalubale kake ganin masana'antar na fuskanta?
Wato ƙalubale shine na farko shine a gaskiyar magana an yi wa masana'antar yawa. Na farko kenan. A lokacin COVID-19 mun yi ƙididdiga mai cin abinci a wannan masana'antar 700,000. A yanzu ya fi haka, lokacin da muke neman intervention daga gwamnati. A yanzu sun fi haka. To kaga duk abin da za a ɗora a kan
Yanzu a ƙiyasi aƙalla kusan mutane nawa ne suke cin abinci da masana'antar Kannywood?
To gaskiya za su kai wajen miliyan 1 da ɗoriya. Kaga kenan sana'ar wato an mata yawa. Sannan in ba wani tartibin tsari ake da shi a kanta ba, to gaskiya dole a fuskanci matsaloli kala-kala daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Tun daga kan kasuwancinta, maganar yanda ake shigowa, maganar yanda ake fita, maganar yanda ake girbar riba, maganar yadda za a tsara abin da muke Ba wa 'yan kallo su kalla, dole za a samu matsala.
Yanzu ana ganin yadda masana'antar take daɗa bunƙasa a duniya, kuma ana ganin tasirin da 'yan masana'antar nan ke ciki, domin ko a halin yanzu akwai 'yan masana'antar nan da suke riƙe da manyan muƙamai a gwamnatoci tun daga tarayya har zuwa mataki na jiha. Kana ganin akwai rawar da za su iya takawa wajen kawo sauyi?
Dole akwai, za su iya. Wato dama saboda irin bunƙasar tata da kuma yanda ake sha'awarta da kuma yanda take da matsayi a cikin al'umma, shi yasa za ka ga a ciki gwamnati ba ta iya kafuwa ta yiwu ba tare da ɗaiɗaikun 'yan masana'anta an ba su wasu gurabe su riƙe ba. Kuma gaskiyar magana, idan aka ba su gurabe suka riƙe, suna da tasirin gaske da za su yi wajen sake gina masana'antar. Suna da tasirin gaske da za su yi wajen rungumar al'umma, su kawo mafita a yanda ake tafiya, su sabunta yanda ake tafiyar ita kanta masana'antar. Suna da wannan matsayin da za su yi haka.
Za mu dawo kan wannan sha'ani na siyasa da shugabanci. Amma a matsayin ku na jagororin wannan masana'anta, shin wani tsari kuke da shi wajen raino masu tasowa?
To, shine na faɗa ma cewar iya sani na akwai abubuwa da yawa da tsare-tsare a lokacin shugabanci da muka fara shugabanci har zuwa yanzu. Akwai abubuwa da muke nemowa daga gwamnatin tarayya, akwai abubuwa da muke nemowa daga irin NGOs wanda za a zo a sake wato sabunta masana'antar, a kawo ɗauki musamman wajen jari, musamman wajen yanda za a kawo kayan aiki wanda ya kamata, sannan musamman yanda za a zama organize, a tsara dukka irin yanda za a yi tafiya da wannan sana'a ya zamana ta daidaita da kowace irin masana'anta ta duniya.
Kai ne jagoran sulhu a wannan masana'anta, wato duk wani rikici da aka samu ko wani abu ya taso kai ke daka tsawa ko ka kira a zo a daidaita sai an kashe wannan wuta. Har yanzu kana wannan aikin ko kuma suna cewa wai ka yi zuciya ka koma gefe?
A har yanzu ina ɗaya daga cikin kwamitin ladabtarwa, waɗanda suke ladabtarwa na ƙungiyar MOPPAN, wato kamar shine kwamitin ƙoli na ladabtarwa. Kwanan nan aka sabunta shi, aka ba wa Kabiru Mai Kaba shine shugaban kwamitin, da sauran ɗaiɗaikun mutane aka ɗauko aka sa su a kwamitin. Kaga kenan kuma ana tsammanin ma ba zan yi ba saboda irin abubuwa da muka experience da muka samu na irin abubuwan da suka biyo baya, musamman a wasu lokuta. To amma daga ƙarshe na karɓa saboda ita masana'antar ya kamata lalle akwai shugabanni wanda za su ce a yi, wanda za su dakatar da wani abu kuma a dakata.
Kana ganin cewa da gaske ne siyasa ta samu nasarar raba kan 'yan masana'antar ku?
Babu abun da ya tasiri wajen raba kan 'ya'yan masana'antar Kannywood irin siyasa. Wannan in ka faɗa ba ka yi kuskure ba. Siyasa ta shigo cikinmu ta rarraba mu, kuma muka zo muka kasa ganewa cewa waɗannan 'yan siyasa suna amfani da mu kamar in an ci moriyar menene sai a yadda da ƙwallo, sai sun yi amfani da mu kuma sun harhaɗa mu da 'yan uwanmu mun ɓata, sannan daga baya in nasara ta samu su ajiye mu a gefe. Wannan ba ƙaramin nakasu siyasa ta yi wannan masana'antar ba.
To amma a wataƙila in ɗan yi waiwaye, in zan tuna haɗuwata ta ƙarshe da kai kafin wannan rana shine a taro da aka yi na ƙungiyar ku ta 'yan masana'antar Kannywood mabiya tsarin Kwankwasiyya da jar hularka. Amma yau na ganka da farar hula. Ban san ya zancen yake ba, kuma a daidai wannan gaɓa da ake ta ganin 'yan amutin ku suna ta sauya sheƙa, suna tsallakewa su tafi gidan Sanata Barau Jibrin.
To a gaskiya ni na daɗe da na yi kamar watanni da ɗaukan matsayin rashin tafiya ko kuma rashin sa jar hula. Kuma dama a baya ina sa ta ne duk lokacin da na yi ra'ayin sata. Ban mai da ita wani jiki a jikina dole duk inda za ni, duk irin rigar da na sa sai na sa ta ba. To a tsari na dama ina tafiya da ita a duk lokacin da na ga dama zan iya sa jar hula. Kuma a 'yan watannin nan ma na yi ƙoƙari na haƙura da sata, tunda kamar ina ganin In zan je wani taro ne na sata, wannan yana nufin kamar wani eye service ne. So na haƙura da ita. Kuma at my stage, a shekaruna, ya kamata kawai in na tsaya a aƙida guda, ya kamata in tsaya. In an san ni da jar hular live ina sata ko da yaushe, zan iya ci gaba da sata ko a wanne yanayi nake ciki.
Amma ana ta ganin yadda mutanen ku ake ce muku ɗauki ɗaiɗai.
To, kamar ba ɗauki ɗaiɗai ba ne. Ni gaskiyar magana, ina cikin Kwankwasiya Movement na Kannywood, kuma ni shugaba ne ma a Kwankwasiya Movement na Kannywood. Kuma ina tare da Kwankwasiya tsawon lokaci mai nisa. A tun lokacin da muka zo aka yi dawo dawo nake tare da Kwankwasiya, kuma ina nazarin abubuwa yanda suke tafiya. Ba ɗauki ɗaiɗai ake mana ba. Wato yawancin mutanenmu wanda muke tare a masana'antar industry sun fara ganewa cewa duk tafiyar da za a yi a duniya ya kamata akwai appreciation, wato akwai A yaba maka, ko da ba za a baka komai ba, ya kamata a yaba maka.
Wato a yaba maka.
Mun yi mataki, mun zo mun yi dawo dawo. Yawanci zaka kamar ni yanzu a position ɗina ina da studio. Lokacin da muka kwararo daga wajen Shekarau, ya gana suka gana mana azaba lokacin rabo, sai muka yi deciding mu tafi wajen Kwankwaso. Har gidansa muka haɗu da su Kamilu Jigon Hausa da su Afa Kalau da manya-manya a masana'antar nan. Muka je muka karɓi ɗariƙar Kwankwasiya. Har ya ce in dai mun shirya za mu yi tafiya da shi, shi ma ya shirya. Ya shirya, muka zo aka ci zaɓe, muka je Mambayya House, in ka tuna, aka je aka yi waƙar dawo dawo. Za su fara kamfen na farko. Muka je Kwankwaso aka yi masa, aka ba shi waƙar dawo dawo. Daga nan Kannywood ta juya kacokan magana Kwankwaso har ya zuwa yanzu. A studio na a wannan lokacin, duk mawaƙi daga su Baban Chinedu, su Musbahu Ahmad, su waye, ba wanda bai zo ya yi waƙa tasa ta kansa akan tafiyar Kwankwaso ba. Ana kick up wajen waƙa 25 aka yi a studio na, ana kick up muka yi. To ni har ya zuwa yanzu da nake gaya ma, an zo an yi kamfen na Abba, an yi kamfen na Kwankwaso a matakin shugaban ƙasa. Duk abin da na yi, na yi sun jingle ya fi 25. In na tura Abba, zan tura Kwankwaso. Wallahi maganan nan da muke, babu mutumin da ya taɓa cewa, "Ofisa, mun gode," I appreciating ma tun da muka to da campaign. To ina ganin yaranmu abubuwan da suke kulawa kenan, suke gani, suke yunƙurin barin canja sheƙa. Wannan kawai shine appreciation.
Ba ka ganin za a ce watakila shi gwamna ya yi nasa tunda ya ɗauki manyan kujeru, an ga ya ba 'yan masana'antar ku?
To dama gaskiyar magana za a ga haka, amma ya kamata a ce duk irin ita gwamnati idan an yi, akwai waɗanda ba mukami suke buƙata ba, akwai waɗanda suka yi wani gudunmuwa, suka ba da gudunmuwa, ba lallai sai ka ba su mukami ba. Sannan ba za ka ce dan ka ba da mukami ɗaya, biyu, uku a masana'anta ba, sauran da suka zo suka yi ka, suka wahala ma, suka ba dare ba rana suka yi tallanka, ka ce su kuma shikenan tunda ka ba su representation babu wani abu da za ka yi. Domin ai a wani gabar ma ana rashin dace da waɗanda ake naɗawa ɗin, ya zama na ba abin da zai faru har a ci kasuwar a gama. To ka gani?
Yanzu daga ƙarshe, idan aka ce ana so a ɗinke wannan ɓarakar, 'yan Kwankwasiyyar ku su daina fita a zauna daram, me kake ganin ya kamata a yi?
Eh, na ɗaya ina so in ba da shawara. Shawara ta guda ga gwamnatin jihar Kano, ya kamata ta rungumi mutanen da suka wahalta mata tun daga maganar siyasa, kamfen yaƙin neman zaɓe zuwa yanzu. Idan suka zama neglect, aka yi neglecting ɗinsu, to wannan abin yana harsasa mutane suna ganin cewar gaskiya tunda ba ni a nawa jin, na taɓa jin jagora Kwankwaso ya ce idan ka wahalta, kai wahalar siyasa, ya kamata kai ma at the end of the day a wahalta ma. Wannan ya yi haka ne gaɓar fitarsa daga APC, ya fita daga APC, abin da ya ce kenan. So duk mutumin da ya wahalta ma yana tare da al'umma a bayansa. Sun yi kamar mu dukka mun yi waɗannan yaƙin neman zaɓe da yaranmu, mun sa su sun yi abubuwa, sun yi content.
Amma ka zo, babban matsalar wannan tafiyar shine a kalle ka ma a ce ma mun ga abubuwan da kai a baya, mun yaba ma, mun gode ma, duk kallon da za a yi ma a yaba ma, za ka ji ka zama comfortable kuma ka samu belonging, ka samu ana yi da kai. Amma babu mutumin da zai yaba ma a wannan tafiya. A mu da muke manya ba za mu yi fushi ba, amma yaranmu ba za su iya condoning ire-iren waɗannan abubuwan ba, saboda kaga suna full participation, su hau stage, su yi rawa, su yi waƙa, su yi komai, amma daga ƙarshe a yi musu, a rinƙa yi musu jifan mahaukaciya, ba wani abu da suke samu a ƙarshe. Wannan ba daidai ba ne.
Wace shawarar za ka sake baiwa gwamnatin?
To, shawara guda uku nake so na ba gwamnatin Kano. Na farko dai, mun je wani matsayi da ni na fara samun firgici a cikin zuciyata. Firgici in the sense that abubuwa sun to suna ta tafiya ba yanda muke tsammani ba. Lalle ne Abba yana aiki, amma akwai aiki. Shawarar da nake so na bayar, number one, akan magana yanda ake hidimtawa jama'a, akwai aikin da ya zama na su ire-iren waɗannan ayyukan priority ne, wato ayyuka ne waɗanda sun fi a gudanar da su dan a gudanar da wasu ayyuka ɗin. Ya kamata a mai da hankali akan abin da al'umma suka fi buƙata da wanda bai zama dole a yi shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata duk mutumin da ya hidimta a waiwaye shi, ko da ba a saka masa da abin duniya ba, a rungume shi, a tabbatar cewa ya yi rawar gani a ire-iren waɗannan lokutan da ake buƙatarsa. Na uku, ya kamata gwamnatin baya, abubuwan da ake ta zarginta a kansu, wannan gwamnatin ta Abba a yi ƙoƙari kar a taka ire-iren waɗannan abubuwan da ake zargin wata gwamnati da ta shuɗe ta yi. Kada mu ma a zo a dinga taka sawun ɓarawo ana aikata ire-iren waɗannan. A yi ƙoƙari a kaucewa ire-iren waɗannan abubuwa da gwamnatocin baya ake zargin su da aikatawa. Ina ganin wannan ita ce shawarar da zan ba mai girma gwamna a matsayina na ɗan jam'iyya, a matsayina na wanda ya hidimta, a matsayina kuma wanda a tashin farko muke da kyakkyawan zato akan gwamnatin.